Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 8. Material ne kala uku masu kyau, sai doguwar riga guda ɗaya, da takalmi da jaka masu kyau, da turare body spray guda biyu, sai rigar bacci guda ɗaya. Ta sake yin godiya. Ya nisa yana faɗin, kin ji kiran sallah can, bari na je masallaci. Sai ma na samu na gaisa da maƙota. Ya tashi ya nufi banɗaki ya bata a zaune. Kafin ya kai ga shiga banɗakin ya tsaya yana faɗin, ba iri ɗaya na siyo miki da ƙanwarki ba, don kar ki je ki ƙi sakawa. Ke kaɗai na siyowa. Ya shige banɗakin ba tare da ya saurari amsar ta ba. Abin ma sai ya bata dariya. Wato yana sanar da cewa idan ya musu kaya iri ɗaya ba za ta ɗinka ba. Ta yi dariya, ta tashi ta nufi kicin don ta dubo Salim da ɗan wakensa. Kafin ya dawo daga masallaci ta komo ɗakin, ta ɗauki akwatin ta mayar ɗakinta. Amma inda ya ajiye kwalin waya a nan ta bashi. Bayan ya dawo daga masallaci a falo ya zauna, don ta riga ta raba abinci. Tare suka zauna shi da ita da kuma Salim, Auta da Khalifa. Suna cikin cin abinci suka jiyo ‘yar murya daga bakin ƙofa. Atta! Auta ya amsa. Nawa! Nan da nan ya tashi daga cin abincin da yake ya ɗauko ta. Alawa ce a hannunta take tsotsa. Ta fara gwaranci tana ƙoƙarin saka masa alawa a baki. Abba ya kalle su sannan ya da ya kalli Rabi. Wai Auta ne Attan? Ya ƙyalƙyale da dariya. Haka suke yi, ita ta ce masa Atta, shi kuma ya ce mata Nawa. Gashi nan ya sa da an ce mata ya sunanki sai ta ce Wawwa. A gaban kwanon shi Auta ya ajiye ta, ya ɗauko ɗan wake zai sa mata a baki. Da sauri Momi ta ce, ka sa yaji fa zai mata zafi. Ga wani a flax, ka zo ka ɗibar mata ka sa mata magi kawai. Haka suka zauna suka gama cin abincinsu har bacci ya ɗauke Nawara. Momi ta sa Auta ya kai ta wajen babarta. Sai da ya gama cin abincin sannan ya shiga ɗaki. Bai kula da waya ba, don haka saura kaɗan ya taka ta. Ya kalli wajen ya yi murmushi tare da jijjiga kai. Wato bata haƙura ba kenan. Dan ya zata tun da yanzu sabuwa ce za ta ɗauka da murna. Sai yanzu ma ya gane ainihin dalilin da ya sa ta ƙi ɗaukar waccan wayar. Wato ba fushin ya bata kwance ta yi ba. Fushin ya fara canza sau da take. Ya jijjiga kai kawai. Nan ya wuce ya ci gaba da hidimarsa a ɗakin ba tare da ya ɗau wayar ba shi ma. Sai bayan la'asar da bata ga ya fito tafiya masallaci ba, sannan ta bi shi ɗakin ta gani ko lafiya. Domin in dai yana gida, to baya sallah a gida sai dai masallaci. Tana shiga ɗakin ta same shi zaune akan gado yana mutsutsuka ido, alamun yanzu ya tashi daga bacci. Bayan ya amsa sallama ta ce, bacci ne ya ɗauke ka ashe, shi yasa ban ji ka tafi masallaci sallar la'asar ba. Wallahi kuwa sai yanzu na farka. Ta juya za ta fita. Rabi ya kira sunanta. Ta juyo tare da amsawa. Ya nuna wayar da ta bari a ƙasa ya ce, kin bar wayar taki a nan, ko ba kya so ne? Ta dubi wayar da ke ajiye a ƙasa, ta kai hannu ta ɗauka tana faɗin, la manta ne fa. Ta ƙarasa ta ajiye wayar akan durowar gefen gado tana faɗin, na ɗauka idan na zauna. Ta fice daga ɗakin tun kafin ya ƙara cewa komai. Sai da wayar nan ta fi sati yana mita, sannan ta ɗauke ta daga ɗakinsa. Ya yi zaton zai gani a hannunta, amma bai gani ba har ya haƙura. Ya so ya magana, amma sai ya shiru, saboda baya son wannan halin na Rabi. Shi ma ya san tana da sauƙin kai, amma bai taɓa sanin haka take da zuciya ba sai yanzu. Waje ta nema a ɗakinta ta ɓoye wayar. Ba ta jin za ta iya amfani da wannan wayar, saboda sai da ya raina mata hankali sannan ya bata ita. Kafin ƙarshen satin, Anti Baraka ta bugo waya ta ce Baba Ƙarami ya samu aiki da hukumar Federal Inland Revenue Service da ke Abuja. Da haka ranar Litinin ya shirya tafi Abuja. Ta ba shi adireshin inda zai samu abban su Ummi ya karɓi ofa ɗin shi. Ranar kwana suka yi suna murna. Shi kanshi abban nasu ya ji daɗi mara misali. Sai da ya kira abban Ummu a waya ya masa godiya. Ita ma Barakan ya kira ta. Baba Ƙarami yana ta shirin tafiya Abuja, suka samu labarin Baffa Hassan ba lafiya. Da haka Abba ya ce Rabi su shirya ita da Sauda, Baba Ƙarami ya kai su su dubo Baffa Hassan. Hakan ko aka yi, da safe suka shirya, dan sai sun je sun da sannan Abban zai wuce kasuwa. Da suka shiga gidan a tsakar gida suka samu Baffa Hassan, yana zaune yana shan shayi. Baba Yalwa kuma tana gefensa tana yi masa hira. Nan da nan ta tashi ta yi musu maraba. Suka zauna nan kan tabarma suna yi wa Baffa sannu. Yayin da Mama Yalwa ta shiga kicin, ta kawo musu ruwa. Kafin ta kawo, Abba yi wa Baffa albishir ɗin aikin da Baba Ƙarami ya samu a Abuja. Ta ajiye ruwan tana kallon Baba Ƙarami tana faɗin, mai gida ba ce fa ne in san maka ruwa? Kafin ya ce wani abu Baffa ya bata amsa. To ki sha kuruminki, Cefananki ya kusa fara zuwa daga Abuja. Cike da murna ta ce, "Kai, masha Allah, ka ce in fara shirya kawai za mu tafi Abuja, na dinga karɓa daga can ba sai an kawo nan ba." Nan Baffa ya bata labarin samun aikin baba. "Kai, masha Allah, Allah ya sa albarka mai gidana." Daidai nan ta ƙaraso cikin gidan da sallamarta. Ko ba a ce ba sun san Sa'a ce, domin muryarta ba ta ɓuya. Tafa take da ƙaramin yaronta mai shekaru 4, nan ta sake shi ya kama wasa da Nawara. Ta dubi baba ƙarami tana faɗin, "Baba, ya Abuja? Ko har da kai a waɗanda suka gama bautar ƙasa wannan watan?" Kafin ya bata amsa Baba Yalwa ta bata. "Ya gama, yanzu ma aiki ya samu a can Abujan kusa da shugaban ƙasa, shi yasa kika jiyo kara ɗina." Nan da nan ta washe baki. "A lallai san barka, Allah ya sanya albarka." Saka amsa da amin. Jimawa kaɗan suka yi sallama da mutanen gida suka tafi. Dan kafin wannan semester ta yi nisa da fara laulayi, ga kuma renon Nawara. Haka dai take lallaɓa tana zuwa makaranta. Ta gaya masa ya tambayi Rabi ta dinga bar mata Nawara da mai renonta ta je ta dawo, amma sam Rabi ta ƙi yadda. Shi kuma baya son ya ja zancen ta fara masa mita yadda ya tauye ta ta hanyar hana ta karatu, domin ya san duk abubuwan da take faɗa gaskiya ne. Da haka bai wani ja zancen ba ya bari. Ya ce mata kawai ta dinga tafiya da ita, idan kuma ba haka ba to ta haƙura da karatun. Dole ta daure suka ci gaba da tafiya haka, don ta kula ma so yake hana ta karatun. Sai daga baya ta yi dabara, sai ta kai Nawara gidan su Jamila ta zauna a can tare da Jamila. Nan ma da kyar ya amince, saboda shi baya son a dinga kai masa yaro maƙota. Ranar da suka gama jarabawa, ranar ta haihu, ta haifi ‘yarta mace. A ranar Abba ya raɗa mata suna Fatima, sunan mahaifiyar shi. Duk wanda aka gaya haihuwa tare da sunan sai ya ce an sami innanmu. Nan da nan ‘yan uwan shi suka ɗauka da murna. Kowa sai son barka, dan sun ji daɗin sunan. Dan haihuwar Nawara suka sa rai, amma sai aka saka mata Ruƙayya, wato mahaifiyar Sauda. Sai da kuwa suka yi mita. Dan ana gobe suna, dangi suka fara cika gidan. Wasu a wajen Rabi, yayin da mafi yawansu suke wajen Sauda. Ranar suna kuwa kafin azahar gida ya cika makil. Can da yamma bayan mutane sun fara watsewa ta jiyo muryar Sa'a a falanta tana hira da mutane. Mamaki ya cika ta, don haka ta taso ta fito daga ɗakin don ta ga me yake faruwa, domin ta san ko ƙofar wajenta Sa'an ba ta kalla in dai ta zo gidan. Ta zo wuciya ta ga Inna Hajara, wadda gwaggon Sa'abban ce. Tana zaune akan kafet ta miƙe ƙafa. Ta tsuguna a gabanta tana faɗin, "Sannu da huta, Inna." "Yauwa ‘yata, ya hidima?" Kafin ta amsa Sa'ada ta cafe. "Yauwa, dama ke nake jira." Ta taso daga inda take ta dawo kusa da Inna, sannan ta ci gaba. "Inna, kin san momi ba ta kula ni? Kuma bayan Baffa ya ce mai haƙuri komai ya wuce?" Sai da Inna ta dafa hannun Rabi sannan ta ce, "Ai kuwa ya kamata ku dinga haƙuri da juna. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Kada ku rusa zumunci, kin ji ko?" "Ni ba ta yi min komai ba, Inna. Komai ya wuce wallahi. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Nan suka zauna, Inna tana ta yi musu nasiha ana mayar da zance. Sai da aka gama taron kowa ya tafi, har Sa'a. Sannan Rabi ta samu nutsuwa. A yayin da ta san Sa'a, ta san tabbas wata fitina take son tayarwa ta yi wannan borin kunya a cikin mutane, saboda ta kafa hujja. Amma gashi sun tafi bata ji komai ya faru ba. Dan tana saka ido ta ga ta inda fitina za ta bullo har ta gaji ta watsar. Sammako ta yi, don haka ƙarfe 8 na safe a ƙofar gida ta yi mata. Sai da ta tambayi Bala mai gadi inda alhajin yake, sannan ta ƙarasa ta wuce cikin gidan. A zaune yake a dining table yana shan shayi, yayin da Rabi take zaune a kujerar da take kallon tasa, tana shafa masa bota a biredi yana ci suna hira. Sai da gabanta ya faɗi da ta jiyo muryar Sa'a. Dama kuma ta san lallai wannan sulhun da Sa'an ta nema, akwai sauran bayani. Ta ƙaraso tare da sallama, Rabin ta amsa. Ya dube ta ya ce, "Lafiya dai ko Sa'a, na ganki da sassafe." "Lafiya ƙalau yaya." Bayan sun gama gaisa ya nuna mata kujerar da ke gefen shi ya ce, "Bismillah, zo ki zauna ki ci abinci." Ta ƙaraso ta zauna. Rabi ta tashi ta ɗauko mata kofin shayi a kicin, ta haɗa da flas da kayan shayin da ke kan teburin ta tura mata. "Bismillah." Ta karɓa ta haɗa shayin tana faɗin, "Shayin ma kawai zan sha, don na riga na ci abinci." Suka ɗan yi jim. Rabi ta karya shirin da cewar, "Ina Mahmud ɗin kika taho ke kaɗai?" "Yana gida, da yake ita Zulaiha ba su fara karatu ba tana gida sai na bar mata shi." Allah sarki. Zulaiha yarinyar ta ce ta biyu. Fatima ta fara haifa wadda suke kira da Inna ƙarama. Sai Zulaiha. Ragowar ƙannan Zulaihan su uku duka maza ne. Ita Inna ƙarama tana gama sakandare aka yi mata aure. Ita kuma Zulaiha bana ta gama sakandare.
Sai da ta kula ya kusa gama cin abincin, sannan ta dube shi ta ce, "Yaya, dama wata alfarma na zo nema a wajenka. Da ke ma," ta ƙarasa tana kallon Rabi. To Allah ya ba mu iko. Ya ba ta amsa yana kallon idan Rabin. Dukansu suka mai da hankalinsu kanta. Yaya, dama Zaliha ce ta samu gurbin karatu a nan jami'ar Bayero. To na samu mahaifinsu ya yarda ya biya kuɗin registration. Amma da yake mu muna da nisa sosai, zuwan zai yi mata wahala. Gashi da na tambaya sai aka ce min lalacewar da ake a hostel ta yi yawa. Shine na ce don Allah kai min alfarma ta zauna a wajen ku. In ya so duk lokacin da aka yi hutu sai ta dawo gida. Cikin fara'a sai ya amsa. Eh to ai wannan ba zai zama matsala ba. Dama sau da ba ta son zama ita kaɗai. Kin ga shi kenan sai ta zauna a wajenta. Rabi ta ce, "Eh, ai babu komai, Allah ya bada sa'a." Sa'a ta ce amin. Ta mai da hankalinta wajen Abban. Ta ce, "Amma yaya, sai na ga kamar gara ta zauna a nan wajen momi. Duka duka da nawa Saudan ta girme ta. Yaro da yaro sai a je a samu matsala, ka san ɗan yau. Gara nan, ko ba komai momi za ta tsawatar mata, tunda ita mace ce sai da kula." Tana yi tana kallon Rabin. Ya dubi Rabi ya ce, "Wannan ai ba zai zama matsala ba ko? Ai yi wa kai ne. Balle kuma ita da take ya ce?" Rabi ta ce, "Haka ne, Allah ya bada sa'a." Ta kalli Sa'an ta ce, "Ai duk gida ne, babu wata damuwa." Ya miƙe zai tashi, ita ma ta tashi tana faɗin, "Bari ne sauri na gaida Umman Nawara. Sai ka rage min hanya dan sauri zan yi na koma." To ba laifi. Ya shige ɗakin shi. Ita kuma Sa'an ta tsaya ta ƙare wa momi godiya sannan ta fice. Ta ɗan tsaya a nan tana mamaki. To me hakan yake nufi? Sa'a za ta kawo riƙon ‘yarta? Har ma da inda za ta zaɓa mata take son ta zauna? Lallai akwai matsala babba, don ta hango ƙura. Da ɗaga hannu ta ce, "Allah kai ne Allah, ka shiga tsakanina da fitinanniyar matan nan. Ba zan iya ba Allah, ka iya min, ka kare ni ka kare yarana." Ta kwashe kayan abincin sannan ta bi shi ɗaki. Ta so ta yi masa maganar kawo Zulaiha, amma sai ta ga kamar shi a wajensa an gama magana. Ta san lalle idan ta yi magana, to ko gaba idan aka samu matsala zai ce daga wajenta ne, don haka ta bar zancen. Ita kanta Sauda da ta ji labarin dawowar Zaliha gidan, ta so a ce a wajenta za ta zauna, ko ba komai ta samu mai mata aiki da renon Nawara da Ummi. Amma kuma sai aka ce ba nan za ta zauna ba. Ko sati ba a yi ba da magana, sai ga Zulaiha da kayanta a akwati, uwar ta rakota. Bayan sun gaisa a tsaitsaye, ta juya ta koma gida. Ɗakin baƙi aka sauke ta, inda aka ce a saka amarya. Bata so zamanta a wannan ɗakin ba, saboda yana kusa da ɗakin yaranta. Amma shi kaɗai ne ɗakin baƙi. Ita kuwa akan haɗa ta ɗaki ɗaya da ita, ta gwammace ta zauna a nan, kafin a je a gumbuɗa mata wani abin tana bacci. Da ɗaiɗai ta bi yaranta, kowa ta ja masa kunne akan Zulaiha, kowa ta yi masa nasiha daidai da tunaninsa, kuma kowa ya fahimce ta. Har Auta ma sai da ta ja masa kunne akan kar ya sake ta ji wata hayaniya a tsakaninsa da Zulaiha. Domin shi ko lokacin da ya dawo ma, cewa ya BBC kawai Anti Sa'a ta turo. Ba su fahimci wata matsala da ita ba, sai rawar kai kaɗan. Duye da ta so ta shige wa Rabi ba ta samu ƙofa ba. Ayyukan gidan da take tunanin za ta taimaka mata da su, kullum 'yan gidan suke yi, musamman Salim, Khalifa da Auta, da yake su ne ƙanana. Duye da ta so su shiri da Salim ba ta samu ba, shi ne take gani sa'anta, gashi kuma makaranta ɗaya suke, duk da department ɗinsu daban-daban ne. Wajen Sauda nan take samu ta ɗan sarara, don ko ba komai za ta kula ta, ta sa ta reno ko girki. Su ne ayyukan da bata fiye bari mai aikinta tana yi mata ba. Idan kuma tana son ta biki cikinta, har hira take zama su yi. Ga kuma TV, duk channels ɗin akwai su, sai inda ta ga dama take kallo. Da yake can a wajen Rabi, dan da ta fara zama tana kallon tashoshin da Rabin ba ta so, sai ta sa Ahmad duk ya goge channels ɗin, ta daina maganin su kwata-kwata. Da haka yanzu ma ta daina kunna TV. Rabi da yaranta suna yawan zama hira a falo, musamman bayan sallar isha. Da lokacin duk sun dawo, banda baba ƙarami da yake Abuja. Sai su zauna su yi ta hirarsu, wani lokacin har da ciye-ciye. Zulaiha ta so shiga cikin wannan zaman a dinga yi da ita, amma abin bai yiwu ba. Idan ta fito sai ta ga duk sun cike wajen sun yi mata wani irin kwarjini. Sai dai kawai ta bige da shiga kicin ko ta wuce wajen Sauda. Din tana gwada ma har ta gaji ta daina. Wani lokacin idan Abban ya shigo ya tarar da su suna wannan hira, yakan ce, "Ina yarki?" Sai ta ce tana ɗaki tana karatu. Wani lokacin kuma yana ganin ta a wajen Sauda. Don haka wata ran ko bai ganta ba, sai ya ɗauka tana can. Don haka du a ɗari-ɗari take da su. Kuma babu wanda ya mata wani abu da za ta nuna ta ce ana mata. Amma kuma duk wani abu da zai sa ka ji ka zama ɗan gida, ba ta same shi ba a wajensu. Karatu tuni ya kan kama.
Kuma da yake Zulaiha tana da ƙoƙari, ba ta samu wata matsala ba. Ta so dai su dinga tafiya makaranta tare da Salim, amma sai ya ƙi yarda, da haka kowa da kanshi yake tafiya. Tana son ta dinga kai wa Sauda rahoton Rabi, amma ba ta samu dama ba. Kwata-kwata ba ta ga abin rahoto ba. Haka ta haƙura. Duk abin da Sauda ta tambaye ta sai ta ce ba ta sani ba. A haka har semester ta ƙare, suka gama jarabawa. Ranar da Zulaiha ta ce za ta tafi gida, ya kama ranar Alhamis. Sa'auta za su je makaranta, don haka Abba ya ce ta bari sai ranar Asabar da babu makaranta. Sai Madu ya kai su ita da Salim, Khalifa da Auta, don su je su yi zumunci. Haka kuwa aka yi. Doye da suka so kada su je, ba yadda suka iya. Ita ma Momi bata ba su haɗin kai ba, ta ce ni ba gidansu an ne ba na so ku je ba. Bici ai ko ina danginku ne. Idan kuka kai ta gidansu, to sai ku shiga gida-gida ku je ku gaisa. In yaso sai ku wuce gidan Inna Hajara ku huta a can, ku ci abinci, sai ku taho. Haka suka haƙura suka tafi. ₦3,000 ta kawo ta ba Madu. Ta ce ku siya kajin gidan gona, a yanka sai ku kai wa Inna Hajara. Ni ba ni da kuɗi, amma idan da kuɗi a wajenka, ko biskit ne ku siya sai ku kai wa yaran su Baffa dan Allah. Insha Allah za a siya, Momi. Haka suka fito suka kama hanya. Zulaiha ce a gaban mota, yayin da su Salim suke baya, Madi yana tuƙi. Don rawa kanta sai da ta nutsu, domin shi Madi tsoro ma yake bata. Tana ganin kamar idan ta fiye kula shi, zai iya make ta, kamar yadda yake make Auta idan ya bashi haushi. Da haka ta tattaro duk wata nutsuwarta. Har suka isa Bici bata ce komai ba. Su Salim ne suke ta hirarsa a bayan mota. Sai da suka tsaya a hanya suka sayi kajin, har da lemo da ayaba da biredi. Ledoji sun kai guda huɗu, ta gama da ya rarraba kayan, sannan ya zuba a but ɗin motar. Gidan su Zulaihan suka fara zuwa. Nan da nan ta ɗauki akwatinta ta shige gida. Su Salim suka fito yayin da Madu ya ce ku yi sauri ku gaisa ku fito mu wuce. Nan ya zauna yana jiransa a mota. A gurguje suka gaishe ta suka taso. Shi Madin ba zai shigo ba ne? Ta tambaya. Eh, muna sauri ne, in ji Khalifa. Kafin ta kawo musu ruwan sha ma har sun tashi. Suka yi mata sallama suka wuce. Suna fita ta hau zuba. Har da suka ji fa na gani an siya, da kaya a leda. Na ma zaton abbansu ne ya ce a kawo, amma kin ga za su koma da shi. Sa'a ta ce, ai ba za su bani ba. ‘Ya'yan Rabi ai ba za su so ni da arziki ba. Amma zan yi maganinsu ɗaya bayan ɗaya. Ta ɗauki waya ta kira abban. Bayan sun gama gaisa ta ce yara sun zo an gode, Allah ya bar zumunci. Ya ce amin amin. Har zai aje waya ta ce kai ka ba su saƙo su kawo mana ko? Ya ce a'a, ni ban ba su komai ba. Sai dai ko idan Momi ce ta ba su wani abin su kawo muku. Ni babu abin da na ba kowa. Auto an gode, Allah ya saka da alkhairi. Suka yi sallama suka aje wayar. Mamaki ya cika ta, don Zulaiha ta ce mata an yi siyayya leda leda. Ta sake kiran Zulaiha ta tambaye ta, yayin da ta tabbatar mata da an yi siyayya har da suka ji, biredi, lemo da ayaba, har ma da biskit. Ba su gama mai da zancen ba, yaran wajen Baffa Audu, wanda ɗan wa da ɗan ƙani suke da su Sa'a, suka shigo gidan da murnar su, kowa da biskit a hannunsa suna faɗin siyaya Madin Kano ne suka kawo mana biskit har da lemo da biredi. Takaici ya cika ta, wato ko biskit ɗin ma ba za a ba yaranta ba, saboda su ba 'ya'ya ba ne. Ta san wannan aikin Madu ne, don shi baya ɓoye ƙiyayyarsa a gare ta. Nan da nan ta tura yaranta don su je su gano mata me da me aka kawo. A kuwa sun zo mata da labari kala-kala, yadda suka ga an kai wa Inna kaji da lemo, har da ƙwai, da kuma yadda suka zauna a gidan Inna aka dafa ɗan wake suka ci, suka huta, kafin suka tafi. Sai da suka dama da ya same shi a kasuwa yake tambayar shi me ya kai wa antan nashi ne take godiya. Na ya gaya masa bai kai mata komai ba. Kaji ne da lemo, kuma Momi ce ta ba da kuɗi ta ce a siya a kai wa Inna Hajara. Kuma ita ya kai wa da Baffa Audu. Take ya gane dalilin da ya sa Sa'a take tambaya, don ya san hali. Duk da haka ya ji daɗin yadda Rabi ta yi wa Inna Hajara. Yana mamakin yadda ba ta ƙyashin yi wa ‘'yan uwansa hidima, ko da kuwa ba ta da hali. To ai dama haka yake. Hausawa suka ce wai tuwon girma miyar sanama, kuma ka gaida mai gaida ka ko da ba zai amsa ba. Oh, dangin miji dai na daga cikin jarabta aure. Ita ko Rabi an jarabce ta da duka, ba kishiyar ba, ba dangin mijin ba, ba shi mijin kansa ba. To, mu dai muna miki fatan ki cinye wannan jarabawa. Babbar riba ki dai, kin tara ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan sun tasa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.